Fatima Zara, babi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙin ciki ne ya sa Fatima ta samu guri a falon ta zauna rai a ɓace. Mai aikin ma tuni ta nemi ɗakinta ta shiga, riƙe da Giɗaɗo ƙarami. Giɗaɗo bin Fatima yayi da kallo, wacce bata ma san yana yi ba, ta cika ta batse dam. Wucewa yayi shi ma ɗakin shi, don ya lura fushi take sosai. Tsawon awanni kowa yayi a ɗakinsa yana hutawa, amma banda Fatima da kishi ya baibaye ta, ya hana ta motsawa. Tana nan zaune a falon har yamma ta yi bata tashi ba. Giɗaɗo ne ya fito da nufin zuwa ya dubo ta. Turus yayi yana bin ta da ido, sanda ya same ta zaune a falon kamar yadda ya bar ta. Ƙarasawa yayi gurinta ya tsugunna, ya ɗora hannayensa akan cinyarta, ya langaɓar da kai kamar mai shirin yin kuka, ya ce a tausashe, "Princess, ni ne fa. Me yasa kike azabtar da ni da fushinki akan laifin da ba nawa ba? Don Allah ki yi haƙuri, ki taso mu je ɗaki. Please." Yayi maganar kamar zai yi kuka. Harara Fatima ta watsa masa, sannan ta tura hannunsa akan cinyarta. Ta ce rai a ɓace, "A kanka nake zaune da zaka zo ka sa ni a gaba akan sai na tashi? To babu inda zani." Ta ƙarasa maganar cikin murguɗa masa baki. Murmushi yayi ya miƙe, ya tattara hannun rigar shi. Tuni tsoro ya bayyana akan fuskar Fatima, ta fara ja da baya tana faɗin, "To me na yi maka kuma da zaka dake ni?" Domin ita duk zatonta dukanta zai yi. Dariya yayi mara sauti, sannan ya ƙarasa inda ta rakuɓe. Ya sa hannu ya ɗauke ta cak, ya nufi ɗakinta da ita. Suna shiga ya sauke ta, ya janyo ta jikin shi ya ce, "Kina abu sai ka ce yarinya, baki san kina da kishiya bane a gidan? Mata fa ba sa so kishiyarsu ta san tsakaninsu da mijinsu. Amma ke kin zauna a falo sai zuba kike yi?" Ya faɗi yana jan hancinta. Kuka ta sa mishi, gami da doke hannun shi da ya ja mata hancin. Ta ce cikin kukan, "Ai dole ka ce min hakan, tunda yanzu kai kayi amarya, kuma 'yar uwarka, ba dole kai ta rawar ƙafa ba. Ni dai wallahi ba zan zauna a ɗakin nan ba. Ko dai ka bani naka, ko kuma ka maida ni Najeriya in ci gaba da sana'ata ta saida abinci." Dariya ce ta kuɓuce wa Giɗaɗo. Aiko ya shiga ƙyalƙyala ta har da kwanciya a ƙasa. Fatima tsayawa ta yi tana duban jikinta don ta ga abin da yake yi wa dariyar, amma bata gani ba. Nufar shi ta yi tana duka tana faɗin, "Wato ga mahaukaciya ko? Wallahi da gaske nake yi, sai na koma sai da abinci a bakin titi wallahi." Jan ta yi ta faɗa jikin shi. Za ta yi magana ya haɗa bakinsu guri ɗaya ya shiga aika mata saƙo. Tuni ta mance da ɓacin ranta. Sai da ta ji zai zarce ne ta ƙwace kanta tana haki. Binta da ido Giɗaɗo ya yi, don a matse yake sosai. Amma alƙawari ya ɗauka ba zai kusance ta ba sai lokacin da ta zo ta so don kanta. "Wallahi ba zan zauna a ɗakin nan ba." Muryar Fatima ta doki kunnen shi. Miƙewa ya yi da ƙyar ya ce mata, "Duk yadda kike so hakan za a yi, gimbiyata. Mu je na raka ki ɗakin nawa." Ya faɗi gami da riƙo hannunta. Ba musu ta bi shi zuwa ɗakin nashi. Ɗakin har ya gaji da haɗuwa, don ya fi nasu kyau nesa ba kusa ba. Duk wani abun more rayuwa yana ciki. Tunda suka shiga ɗakin Fatima take dariya, don ta san ta cuta wa Husna. Kuma tana da tabbacin ranta sai ya ɓaci in ta ga Giɗaɗo ya bar mata ɗakin shi. Giɗaɗo ganin Fatima na dariya ne yasa ya ji sanyi a ran shi. Don ya lura ta yi farin ciki da bata ɗakin da ya yi. Ficewa ya yi da jakar kayan shi zuwa wancan ɗayan ɗakin. Sannan ita kuma ya kai mata nata ɗakinta. Wanka ta shiga, wanda ta jima tana gyaggyara jikinta. Bayan ta fito ne ta zauna gaban miro ta fara tsara kwalliya da tunda take bata taɓa yin irin ta ba. "Masha Allah," ta furta a hankali. Sanda ta kalli kanta a madubi ta ga yadda ta yi kyau.
Gurin zaɓar kayan da za ta saka ne ta tsaya ruwan ido. Har dai idonta ya sauka akan wasu riga da wando pink da fari. Wandon three-quarter, yayin da rigar ko cibiyarta bata gama rufewa ba. Gashin kanta raba shi ta yi gida biyu, ta kama da farin ribbon, sai ta koma kamar wata 'yar bebi. Bin jikinta ta yi da kallo. Fatima fara ce, amma ta sirka da ja. Hakan ya bata damar yin kyau ɗan gaske. Ita ba doguwa ba ce, sannan ba gajera ba ce, wato medium size. Tana da shafaffen ciki kuma tsukakke, yayin da ƙugunta kuma yake da faɗi, wato tana da hips masu kyan tsari. Yanda koya ta motsa su ma sai sun motsa. Ƙirjinta cike yake da na shanu. Fuskarta circle ce mai ɗauke da dogon hanci mai kyan tsari. Tana da ɗan ƙaramin baki da leɓɓa masu ɗan tudu. Ga idanuwanta da Allah ya bata. Koya ta motsa bakinta, dimple ɗinta sai ya bayyana. Ga 'yar siririyar wushirya da ke tsakanin kyawawan haƙoranta. Tana da baƙin gashi mai santsi da sheƙi. Gashi mai tsayi har gadon bayanta. Kai, abin dai sai wanda ya gani. Fatima Abubakar Raɗɗa kenan. Jinin Katsinawa, yarinya mai jini a jika, Bafulatanar asali. Tsayawa ta yi gaban mirror tana ci gaba da kallon kanta tana gode wa Allah. A nata ɓangaren Husna ma na can tana ƙura a daka. An sha wankan riga da siket matsatsu masu kyan gaske. Baƙi da fari. Ba laifi, Husna ma akwai kyau. Sai dai ko da wasa ba za a haɗa ta da Fatima ba, da diri da komai Fatima ta fi ta. Feshe jikinta ta yi da turaruka kala-kala, sannan ta sa takalmi ta fito zuwa ɗakin Giɗaɗo, wanda bata san yanzu ya koma na princess ɗinsa ba. Cikin takun ɗaukar hankali Husna ta isa bakin ƙofar ɗakin. Knocking ta yi, wanda ya sa Fatima da ke ciki takowa cikin izza da isa. Ta zo buɗe ƙofar kenan. Kallon kallo suke yi wa juna, kuma kowaccensu ranta ya ɓaci da ganin 'yar uwarta. Tun kan Fatima ta yi magana, Husna ta raɓe ta jikinta ta shige cikin ɗakin tana tsaki. Fatima harɗa hannu ta yi a ƙirji, ta bi bayanta da kallo. Ko ina a falon babu inda Husna bata leƙa neman Giɗaɗo ba, amma bata gan shi ba. Don haka hanyar bedroom ta nufa. Da sauri Fatima ta sha gabanta ta hana ta shigar mata ɗaki gami da cewa, "Rainin wayon naki na so ya wuce hankali. Ta ya za ki shigo min ɗaki ba tare da izini na ba? Kuma ki ta wani zagayawa ciki sai ka ce wata 'yar sanda? Uban me kika bani ajiya da kika zo karɓa?" Murmushi Husna ta yi sannan ta ce, "Ɗakin ki ko ɗakin mijina? Sanin kanki ne ba ki da wata ƙima da darajar da ni Husna zan baki ajiya. Kuma har ki tunanin zan zo da kaina in amsa, baki kai min da kanki ba. Gurin mijina na zo, kuma ya zamar miki wajibi ki bani hanya na wuce. Da kin min bayani tun farko, da ban bar ki kin shigo kin sha wuyar neman sa ba. Akuya. Don haka yanzu sai ki fice min daga ɗaki, don ya jima da mallaka min shi. So, sai ki kai filin cigiya da sanarwa a nemo miki shi. Ji banza, ke har kin isa ki raina min wayo? To wallahi baki isa ba, sai na shiga. Kaucewa Fatima ta yi ta bata hanya. Har ta kai bakin ƙofar shigan Fatima ta ce, "Na bar ki ki shiga, amma wallahi ɗayan biyu za a yi ɗaya. Ko a fito da ke a mace ko kuma a sume, a karairaye. In dai kika sake kika shiga min ɗaki, wallahi sai na miki dukan mutuwa." Cak ta ja ta tsaya. Ta waigo ta kalli Fatiman ta ga yadda ta yi shirin yi mata ɓarin makauniya, wanda ta yi imani idan ta kama ta da kuwa za ta yi ne ya sa ta juya ta fice daga ɗakin. Tana ƙunƙunin ta nufo falon gidan, inda ta sami Giɗaɗo zaune yana kallon ƙwallo a TV. Jikinta har ɓari yake ta isa jikin shi ta rushe da kuka. Da sauri ya ɗago ta yana tambayar ta lafiya. Cikin kukan munafunci da son samun faɗa ta ce, Fatima ce daga naje ɗakin ka neman ka shine ta wanke ni da mari. Ture ta yayi a jikin shi ya fara magana a fusace. Me kika yi wa princess ɗina da ya ɓata mata rai haka? Munafuka, ki faɗa min me kika yi mata nace. Ido Husna take warewa na mamaki. Wato ma shi ta Fatima yake ba ta ita ba. Ƙarar takun takalman Fatima ne yasa ya kai dubansa gurinta. Yadda ƙugun take kaɗawa ya fi komai ƙawata tafiyar tata. Take Giɗaɗo yayi suman tsaye. Baki sake yake bin ta da ido har ta ƙaraso gurin shi. Tana zuwa jikin shi ta nufa, ta ɗora hannayenta akan kafaɗar shi. Shi ko jiki na ɓari ya ɗora hannunsa akan mazaunanta. A hankali ya matso da ita sosai jikin shi ya ce, "Baby, kin yi kyau sosai." Murmushi Fatima ta yi gami da ɗora kanta kan ƙirjin shi ta ce, "Na gode, hubbina." Wani sanyi Giɗaɗo ya ji a ransa da zuciyar shi. Sake tausasa murya ya yi sannan ya ce, "Princess, me ƙanwar taki ta yi miki ne kika mare ta?" Ɗagowa ta yi ta kai dubanta gurin Husna da ke yashe kamar almajira a ƙasa. Wani murmushi ta yi mata, sannan ta ba Giɗaɗo amsa da cewa, "Hubbi kenan, ni ko me zan wa Husna? Rashin kunya ta yi min, shine na mata hukuncin da ko kai na kawo wa ƙara irin shi za ka yi mata." Ta faɗi gami da manne ƙirjinta a jikin shi. Wata ajiyar zuciya ya saki, don gaba ɗaya Fatima ta gama birkita masa lissafi. Da ƙyar ya ce wa Husna, "Ai dama na san haka kawai ba za ta mare ki ba, sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Don haka ki shiga taitayinki." Jan hannun Fatima ya yi suka nufi ɗakin shi, sai shagwaɓa take zuba masa. Kifewa Husna ta yi a gurin tana kuka mai tsuma zuciya. Hakan ya yi daidai da fitowar mai aikin gidan daga kicin ɗauke da kulolin abinci. Da sauri ta jera kulolin kan dining table ta ƙaraso gurin Husna da ke ta faman rusa kuka. Da sauri ta kama ta ta miƙar da ita ta ja hannunta zuwa cikin ɗakinta. Ta zaunar da ita kan kujera. Sannan ta fara da cewa, "Haba uwar ɗakina, wannan ai sai ki tona mana asiri. Wa ya ce miki ko duka mijinki ya yi miki kina nuna wa kishiya kin ji zafinsa? Ta ya za ki zauna kina kuka gaban kishiya? Ki kwantar da hankalinki. Na yi miki alƙawarin ƙwato miki 'yancinki a gidan nan. Matuƙar duk abin da na ce za ki yi. Wallahi zan yi ko menene shi. Matuƙar shi zai kawo ƙarshen zaman Fatima da Giɗaɗo. Wallahi zan yi shi." Cewar Husna da ke share hawaye. Mai aikin abin nema ya samu. Dama bazawara ce, tsabar gulma da munafunci ne ya sa mijinta sakinta. To ga ta yanzu tsakanin Husna da Fatima abin sai Allah kuma. Haka Ligido ta sa Husna a gaba, ta yi ta kora mata makirci iri-iri. Shi ko Giɗaɗo da Fatima na can ɗakin shi, suna ta wasanninsu, duk ya bi ya birkice mata, sai yi masa abin da zai kawo masa sauƙi take yi. Bayan sun jima ne Fatima take cewa yunwa take ji. Ya ce, "Ba damuwa, ai akwai anjima, mu je ki ci abincin." Haka suka maida rigunansu suka nufo falon, inda suka samu Husna goye da Giɗaɗo ƙarami tana jijjiga shi. Da sauri Fatima ta nufe ta tana faɗin, "Wayyo my boy, I miss you so much. Zo mu gaisa." Ta yi maganar gami da yunƙurin ƙwacen Giɗaɗon a bayan Husna, da sai dariya yake yi ya ga mamansa. Da sauri Husna ta ja baya da shi a bayanta ta ce, "Meye haka kuma? Yaro na bayana kina wani ƙoƙarin ƙwace shi? Na ga dai ɗan mijinmu ne ko? Baki fi ni iko a kan shi ba. Ki jira ki haifi naki sai ki shimfiɗa iko a kansa, amma ban da wannan." Jikin Fatima ne ya yi sanyi. Ita ko Husna wucewa ta yi goye da Giɗaɗon a bayanta. Don hakan ma da ta yi shirin ligido ne. Giɗaɗo babba ne ya ƙaraso gurin Fatima yana dariya ya ce, "Wallahi dariya kike bani. Ki daina nuna wa Husna kin haushinki akan abin da ta yi miki.
In ba haka ba, raina min ke za ta yi wallahi. Don wani abun ma da biyu za ta miki, don ki nuna kin ji haushin. Murmushi ta yi ta faɗa jikinsa. Ya rungume ta, suka ƙarasa dining. Suka cika tumbinsu tab, sannan suka dawo falo suna kallo. Sun ɗan jima a falon sannan suka miƙe, ya raka ta ɗakinta, shi ma ya tafi nashi domin gabatar da sallah don lokacinta ya yi. Husna na shiga ɗaki ta kwance Giɗaɗo ta miƙa wa Ligido tana dariya ta ce, "Ligido, kina da basira. Kin ga yadda ta yi da na faɗa mata maganar kuwa? Wallahi sosai ranta ya ɓaci." Shewa suka yi su dukansu, sannan Ligido ta ce, "Ai dama na faɗa miki, cikin ruwan sanyi za ki kore ta ta bar miki mijinki." Daga haka Ligido ta ci gaba da ɗora mata karatun makirci. Da daddare, da misalin ƙarfe 9 na dare, Giɗaɗo ya tara su domin ya ja kunnensu a kan su zauna lafiya, inda kuma ya raba musu girki, tunda Fatima bata tare ba. Don haka ita zan fara yi wa kwanaki 7, sannan ke Husna. Duk tarewar da kuka dinga yi a gida ba tarewa ba ce, sai a nan ne za ku taran? Cewar Husna. Ran Fatima ne ya ɓaci ta ce, "Am, ki ce kome muka yi ni da mijina idon kina a kai." Shiru Husna ta yi, bata bata amsa ba, sabida Ligido ta ce ta daina bari Giɗaɗo na ganin tana faɗa da Fatima a gaban shi. Giɗaɗo ne ya ba Husna amsa da cewa, "Eh, ba tarewa ba ce, a nan ne za mu tara, sabida nan ne gidanmu na aure." Murmushi Husna ta yi sannan ta ce cikin kashe murya, "Ayya bros, wallahi sai yanzu na fahimta. To ba komai, mu kwana lafiya. Ai kwana 7 kamar yau ne, da yardar Allah." Miƙewa ta yi ta kai dubanta gurin Fatima ta ce, "Anti, sai da safe." Ta juya ta yi wucewarta ɗakinta. Fatima ta kasa magana don mamaki. Tabbas ta san akwai abin da Husna ke kisawa, don ruwa baya tsami banza. Ɗaukar ta Giɗaɗo ya yi cak sai ɗakin shi. Alwala suka yi suka gabatar da nafila ta godiya ga Allah. Kanan daga bisani bayan sun idar ya raba ta da kayan jikinta. Shi ma haka suka shiga wanka. Sun jima a toilet ɗin sannan suka fito. Ya goge masu ruwan da ke jikinsu da tawul. Sannan ya wurgar da tawul ɗin ya kwashe ta sai kan gado. Ya ja musu bargo ya kashe wutar ɗakin. A gigice Fatima ta ce, "Haba Hubbi, wane irin abu ne wannan? Wane irin bacci ne za mu kwanta ba kaya a jikinmu? Irin wanda mata da miji suke yi. Don haka ba na son musu." Yana kaiwa nan ya ja ta cikin bargon. Aika-aika ya dinga aika mata. Sai da ya ga ta kai ƙololuwa gurin buƙatar shi, sai da ya tabbatar da ta kamu. Ya janye jikin shi ya je ya yi wanka ya fito. Ya sa kayan shi ya je ya kwanta. Fatima ko hannu ta kasa ɗagawa, saboda tana cikin wani yanayi. Daga ƙarshe ma da ta ga yayo wanka, ji ta yi kamar ta rufe shi da duka, don a ganinta bai mata adalci ba. Haka dai ta kwana ta gaza yin bacci, wanda shi ma ɗin bai yi ba, amma ya yi kamar ya yi. Sai dai a ɓoye yana ta mata dariya, don shi da kanshi ya san ya mata mugunta. Ko da garin Allah ya waye, haka Fatima ta tashi sam ba ta jin ƙwari a jikinta. Sai fushi take yi, wanda ita kaɗai ta san dalilin yin fushin. Shi ko Giɗaɗo, da zaran ya kalle ta ya ga ɗan ƙaramin bakin nan nata ta cinno shi gaba, wata dariya ce take ƙoƙarin ƙwace mishi, don ya san fushin nashi ne ake yi. Da misalin ƙarfe 10 na safiya, duka suka hallara kan dining domin cin abincin safe. Husna an caɓa ado, sai wani tattalin Giɗaɗo ƙarami take yi, wanda hakan ya janye hankalin Giɗaɗo babba zuwa gurinsu. Shiru Fatima ta yi tana nazarin ta yadda za ta ƙwato ɗanta daga hannun Husna a daidai wannan lokacin, ba tare da ta nuna fushi ko ɓacin rai yayin ƙwatowar tashi ba. Tsam ta miƙe ta isa kusa da Husna. Ta dafa ta tana dariya ta ce, Kai Husna, wallahi baki da dama. Tun ɗazu sai nuni nake miki da ki miƙon ɗana mu gaisa, amma kin wani basar. Baccin kin san ko uwar shi ta ainihi ba za ta nuna min son shi ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.